Kawo shi ne domin an tabbatar da tsanarsa da ƙin jinin da yake da shi na musulunci, kuma ya gwada haka a cikin ƙasar ta yadda ya riƙa takura da matsantawa musulmai cikin ƙasar. A gefe guda kuma al'amarinsa ya fita har ƙasashen waje, ya riƙa tura dubunnan sojojinsa Isra'ila suna yin yaƙi a madadin ƙasar ta Isra'ila. Mun sha ganin sojoji gawawwaki da ake kashewa daga ƙasar Indiya. Indiyawa da yawa sun shiga soja, kuma ya bar buɗaɗɗiyar ƙofa ga duk Indiyan da yake buƙatar shiga soja na Isra'ila. Har yanzu wannan damar ba a rufe ta ba. ‘Yan uwa, akwai mutane da yawa Indiyawa ba adadi waɗanda ake cewa an kashe ɗin nan sojin Isra'ila, wallahi da yawa akwai Indiyawa masu yawa a ciki. ‘Yan uwa, kun san kuwa cewa Indiya tana da sansaninta na musamman a ƙasar Siriya? Tun shekarar 2006 Indiyan ta girke sansaninta na musamman da kuma leƙen asirinta a ƙasar ta Siriya. Don Allah jama'a, me ya kai Indiya, ƙasar da ba ƙasar musulmi ba, ta girke sansaninta a ƙasar Siriya? A wancan lokaci ta girke shi ne domin taimakawa 'yan ta'addan da suke ƙoƙarin kawar da gwamnatin Bashar al-Assad a wancan lokaci, kamar yadda Rasha da Jamhuriyar Musulunci ta Iran su kuma suka shigo domin ƙoƙarin kare waccan gwamnati a wancan yaƙin da aka yi. Kuma tun daga wannan lokaci sansanin Indiya yake cikin wannan ƙasa, suke aiki tare da Turkiyya da ƙasar Dubai da ƙasashen Larabawa domin jefa ƙasar Turkiyya, ƙasar ta wato Siriya halin da take ciki. Wannan kashe-kashen rayukan da ake gani da kwaran yadda jinayen 'ya'yan manzon Allah da ake gani, wallahi duka akwai hannun Indiya a ciki. ‘Yan uwa, wannan ƙasa sun jima da cikakkiyar alaƙa tsakaninsu da Isra'ila da kuma biyewa ra'ayoyinta. Kacokan ma ‘yan uwa, akwai wasu manya-manyan makamai na Isra'ila wanda a cikin Indiya ake ƙera su. Manyan kamfaninnikan ƙera makamai masu matuƙar haɗari na ƙasar ta Isra'ila ana ƙera su a Indiya. Alaƙa ce mai ƙarfi tsakanin Indiya da kuma Isra'ila. Kuma wannan alaƙa ta bayi zuwa ga haɗakar maƙiya jinin addini da kuma shiryawa addinin mummunan maƙarƙashiya domin kitsa yadda za a cutar da wannan addini. ‘Yan uwa, Mossad ta kai wannan hari da sunan ƙasar Pakistan ce ta kai wa ƙasar Indiya wannan hari. Hari ne da hukumar leƙen asiri ta Isra'ila da kuma ta Amurka da kuma ƙungiyar leƙen asiri ko hukumar leƙen asirin ta Indiya suka kitsa wannan har-hari. Suka yi amfani da 'ya'yansu da suka ƙyanƙyashe shekara da shekaru a wannan kusi domin su kai wa ƙasar Indiya hari don a samu ƙofar ɓallewar yaƙi a tsakanin ƙasashen guda biyu. Kuma haka aka yi, an kai wannan hari cikin nasara domin an kashe mutane da yawa a wasu ƙauyuka da ke cikin ƙasar ta Indiya. Abin da zai baku mamaki shine, kuma abin da zai ƙara tabbatar muku da wannan shiri shiri ne, sai aka ɗauki wasu matakai, matakan da kai daga jin abin ka tabbatar da cewa lallai dama an shirya al'amari. Daga kai wannan hari, nan take aka fara ƙoƙarin kulle ofishin jakadancin tsakanin ƙasa da ƙasa. Mutanen diflomasiya da suke wayannan ƙasa aka ce kowa ya fito. ‘Yan uwa, ya kamata ku sani an yi hare-hare irin wayannan da wayanda suka fi wannan muni a baya, amma ba a ɗauki irin wayancan matakan ba. Amma daga ɗaukar wannan hari, da yake dama shirin yaƙin ake buƙata a yanzu, sai aka ɗauki wayancan matakai na kai wayannan hare-hare. Indiya shirin ta ya nisa na shirin faɗawa yaƙi da Pakistan, ta kulle duk wata alaƙar jakadanci da kuma mu'amala da ke tsakaninsu, ta sanya cikakken shinge wanda ke tsakaninsu da ya shafi harkokin mu'amalar kasuwanci na yau da kullum. Ta rufe bodoji da ke tsakaninsu. Nan take Indiyan ta datse madatsar ruwanta da yake gangarowa cikin Pakistan. Wannan ruwa yana taimakawa Pakistan a ɓangaren noma da kuma samar da wutar lantarki. Al'amarin fa har ya kai ga nan, 'yan uwa. Indiya ta ɗauko sojoji har kusan 10,000 wani abu, ta jibge su a bakin boda. Boda da take mashiga ce tsakaninta da Pakistan ɗin. Indiya ta tashi jiragen yaƙinta sun fara shawagi a mashigun Pakistan ɗin da kuma sararin samaniyarta. Kun ga dai al'amura suna ci gaba da fitowa, yaƙi ake shirin gabzawa tsakanin Pakistan da kuma India. Me manufar ƙulla wannan yaƙi, ‘yan uwa? Na farko shine ɗauke hankalin duniya da rigima ko dambarwar da ke tsakanin Jamhuriyar Musulunci da Amurka, dakatar da duniya akan yaɗuwar wannan al'amari, domin hakan yana ƙara fito da daraja da kuma ƙimar ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci. Kuma ƙasashe da yawa suna ci gaba da hulɗa da ita, abubuwa da yawa al'amuran ta ƙara buɗewa yake yi, yayin da su kuma kullum suke irga asara saboda al'amuransu baya tafiya yadda ya kamata. Dole su ɗauke hankalin duniya da kuma hankalin shugabannin duniya da wannan yaƙi. A gefe guda kuma an samu cikakkiyar dama yayin da aka samu nasarar kutsawa da kuma fasa tsaron ƙasar Pakistan, Afghanistan, inda ya rage musu shine Jamhuriyar Musulunci. Sun samu cikakkiyar dama kenan ta kafa sansanoninsu a kusa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci domin su ga ya za a su iya fasa ta. Wannan shine mafarkinsu, kuma shine dalilin da yasa suke ƙoƙarin kitsa wannan faɗa. Wannan shine ɓangaren ita India. Bari kuma mu juya ɓangaren Jamhuriyar Musulunci da kuma ita Pakistan ɗin. Daga datse wannan ruwa, China bata tsaya ba, ita ma ta yi motsi. Ta yi jan kunne akan cewa tana kira ga India da ta yi maza-maza ta buɗe wannan ruwa. Domin datse ruwan karya yarjejeniyar shekara 1960 ne, wanda China ita ce 'yar tsakiya a cikin wannan tattaunawa, kuma yarjejeniya ce wacce ta tabbatar da cewa Indiyan ba ta iya datse wannan ruwa ba, saboda ruwan yana shiga ne har cikin ƙasar Pakistan kuma iya taimaka musu domin sha'anin harkar noma da kuma samar da wutar lantarki. China ta yi barazana cewa idan har Indiya bata buɗe wannan ruwa ba, to tana son ta sanar da Indiya cewa ita ma China tana da ikon datse mata nata ruwan, saboda wannan ruwa ta China yake shigowa, sannan ya gangaro Indiya, sannan ya wuce ƙasar ta Afghanistan ta Pakistan. Kenan abin da kai kai ma za a yi maka. Idan an datse wannan ruwa, wa ya fi kowa asara? Idan China ta datse wannan ruwa, Indiya za ta fi kowa asara, saboda kaso 60 zuwa kaso 62 na manya-manyan gonakin da suke ciyar da ƙasar abinci sun dogara ne da wannan ruwa, yayin da kaso 49 zuwa 55 na wutar lantarkin da ake samarwa a cikin ƙasar ta India, musamman ta masana'antu, take da alaƙa da wannan ruwa. Kenan daga lokacin da China ta ɗauki wannan mataki na datse wannan ruwa, shikenan India za ta samu matsalar ruwa, za a faɗa matsalar yunwa, sannan kuma fitar da abinci zai gagara, domin za a tsaye da fitar da abinci, domin ba za a fitar da abinci ba kuma gida ya zauna da yunwa. Wutar lantarki za ta tsaya, masana'antu za su tsaya. Wannan shine matakin da China ta ɗauka nan take. Kun ga buƙata ta Amurka da Isra'ila da Larabawa bata biya ba. Sai mataki na biyu, 'yan uwa, ita ma Pakistan ɗin a karan kanta ta ɗauki matakanta. Ta kulle sararin samaniyarta ta yadda babu wani jirgi da zai tsallaka ta saman ƙasarta domin ya shiga ƙasar ta India. Bisa ƙididdigar da har wato hukumar zirga-zirgar ko kula da zirga-zirgar jiragen sama, wato aviation ta India, ta fitar ne cewa kaso 47 zuwa da 8 na adadin jiragen da suke shigowa ƙasar da kuma baƙin da suke shigowa ƙasar daga wajen India suna shigowa ce ta wannan nahiya. Mafiya yawan waɗanda suke shigowa daga Europe ko waɗanda suke shigowa daga yankin Gabas ta Tsakiya za su kasance dole sun tsallako ta wannan sararin samaniya. Wannan mummunar asara ce da ya shafi tattalin arziki gagarumi. Zai tilastawa jiragen na India sauya sabuwar hanya, wacce kuma babban kewaye ne. Idan ƙasashen musulmin da suke kewaye da India suka ɗauki duka waɗannan matakan, to shiga India zai zama sai dai ta bakin wannan tekun kawai. Kuma hakan ba ƙaramin aiki ba ne ba, kuma hakan zai sa tiket ɗin shiga India ya yi mummunar tsada, kuma wannan tsadar tasa zai rage masu shigowa cikin ƙasar, zai kuma taɓa harkar tattalin arziki da kasuwancin ƙasar nan take. Ba a nan ta tsaya ba, Pakistan ɗin ta sanya wani tsari a sararin samaniyarta, wato jamming system. Wani shirin tsaro ne shi kuma wannan, wanda manyan ƙasashe suke amfani da shi. Ƙoƙoluwar technology ne, ta yadda da zarar jirgi ya zo wucewa ana dabarbatar da shi da hanyar da zai bi, zai kasa bin kowace hanya. Sannan idan zai kai hari, maimakon ya kai hari wani guri, to zai iya saɓa saitinsa. Zai zama duk gurin da za a kai hari, to sai a saɓa saiti, saboda ma'aunin kai harin wanda yake ba da damar a kai harin wani guri daidai gurin, to an rage da tsarin. Mutum yana son ya kai hari a wata unguwar, sai ya kai hari wani unguwar, saboda an rikirkita tsarin da aka dogara da shi gurin kai harin. Makaman suna amfani da GPRS ne, to da an yi jamming system ɗin, to sai ya zama in mutum yana son ya kai hari wata unguwar, to sai ya kai wani ƙauyen ba tare da ya sani ba. Wannan jamming system ɗin an fi sanin Rasha da shi, domin Rasha ta mallaki wani makami wanda yake da wannan tasirin kai tsaye. Duniya ta kaɗu da ganin wannan makami na Rasha, amma abin mamaki, salon wanda Jamhuriyar Musulunci take amfani da shi, to fa shi al'amarinsa ya wuce na. Domin ko ka yi jamming system ɗin ko baka yi jamming ɗin ba, da kayi da baka yi ba, duk uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Idan makaman Iran sun taso, babu ruwansu da jamming system, sai sun daki gurin da ake buƙatar daka, domin Isra'ila ta gwada amfani da irin waɗannan jamming ɗin, amma bai mata amfani ba a lokacin kai hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta yi mata. Afghanistan ɗin, Pakistan ɗin ta yi amfani da wannan system na jamming system, inda jiragen India suka taho da zummar kewaye da shawagi, har ma da ƙoƙarin mai da martani da kai hari ƙasar ta Pakistan, amma abin mamaki sai suka karo da wannan hatsabibin makami, hatsabibin technology da ke sararin samaniyar Pakistan ɗin. Indian sun kai hari, amma abin mamaki sai suka kai harin sai ya faɗa cikin garinsu, ma'ana ƙasar India, ba ƙasar wato Pakistan ɗin ba. Ya faɗa wani ƙauyuka kuma ya kashe mutanensu. Indiyawa sun kashe Indiyawa da hannunsu. Wa makaru wa makarallah Wallahu khairul makirin. Kafin kai wannan hari, martanin da Indiyan ta riƙa mayarwa da baki ya bayyana cewa ba Pakistan kaɗai take hari, tana ƙoƙarin kaiwa ragowar ƙasashen da suke bayan Pakistan ɗin ne hari, inda take cewa dole ne abin da Pakistan ta yi a mayar mata da martani tare da masu goyon bayanta. A wannan sa'a da ta yi wannan magana, China ta bayyana, Rasha ma ta bayyana, Jamhuriyar Musulunci ita ma ta bayyana, amma a wata fuska. Ta bayyana kanta cewa za ta tsaya a matsayin 'yan sulhu domin sulhuntawa tsakanin ƙasashen guda biyu. Bayan ba san cewa ita ake hara, ita ce asalin abin da ake son a hara ɗin. Wannan wani sabuwar siyasa ce, wani sabon lissafi ne. Amma yan uwa, ba za ku gane cewa lallai lissafi ne gagarumi ba sai kun ji rahoton da zan kawo yanzu. Zai tabbatar muku da cewa lallai Iran ɗin dogon lissafi ta buga da ta tsaya a matsayin 'yan tsakiya. Bari ku ji abin da suke faɗa. Wannan labarin da zan baku shine labarin da ke kiɗima duniya, kuma shine labarin da ya cika dukkanin kafafen yatsa labaran cikin ƙasar Pakistan ɗin a yanzu, kuma shine labarin da zai ta trending a wannan duniyar a yau. Ana ta kiran masana, ana buƙatar su tattauna akan wanda me za su ce, saboda magana ce gingimemiya, amma a cikin maganar za ku gane matsayin Iran a cikin maganar. Gashi bayanin zan karanto muku ji. Ƙasar ta Pakistan ta fara da cewa, "We advise our brothers in Palestine to prepare for death and to excuse us. The conspiracy against Pakistan is a great." Muna ba wa 'yan uwa shawarar cewa waɗanda suke zaune a ƙasar Palestine, a nan fa suna nufin Isra'ila, domin Pakistan tana magana ne da irin yaren Iran. Ba ku taɓa ji Iran ta ambaci Isra'ila ba, suna nan a matsayin suna kallon su a matsayin Palestine, har yanzu ba su yarda da Isra'ila a matsayin ƙasa ba. To prepare for death, su shirya wa mutuwa, amma ba su yi mana afuwa, domin a wannan karin ƙalubalantar ƙarfin Pakistan ba ƙaramin al'amari ba ne. It is necessary to send a nuclear missile for the Jewish in Palestine. Wannan al'amari zai tirsasa mu, zai kuma dolantar da mu akan cewa dole ne mu tura ko mu yi amfani da makamin nukiliya akan Yahudawan da suke zaune a ƙasar Palestine. Kun ga kenan a nan in sun ce Palestine suna nufin Isra'ila. As they are behind all the evil that befalt our country. Saboda yadda suke tsayuwa a bayan duk wani shaidanci da ta'addanci da ake kullawa a cikin ƙasarmu. Kun ga rahoto na ya fito, yan uwa? Al'ummar musulmi sun gane kansu, sun gane asalin maƙiyansu, sun gane yanzu ba maganar Shi'a da Sunna ba ce, sun gane duk fina-finai ne, sun gane duk shiri ne da biyan buƙatar wasu. Pakistanawan suka ci gaba da cewa, "Any missiles directed toward the enemy from India will be preceded by a missile direct toward Tel Aviv, Haifa, and all gathering point of Israeli citizens." Suka ƙara da cewa wani makami mai linzami da aka shiryo shi don ya tunkari ƙasarmu daga ƙasar India, to ku sani mu za mu mayar masa da martani, amma ba Indiyan za mu kai wa hari ba. Mu namu missiles in sun taso za su tunkari Tel Aviv ne, babban birnin Isra'ila, sai kuma Haifa, babbar cibiyar kasuwancin ƙasar. Suka ƙara da cewa makamanmu za su isa duk wani guri da yake da cunkoso ko haɗuwar Yahudawa, wato mutanen Isra'ila. Abin da suke nufi a nan, za su kashe civilian, kamar yadda sun san salon yaƙin Amurka da Isra'ila shine kashe farar hula. To yanzu kun gane wannan yaren, yaren Iran ne? Wannan yaren kwabo da kwabo yaren Iran ne, kuma sun gane weak point na Amurka. Wannan ya biyo bayan yadda Isra'ilan take ta jigilar makamai yanzu haka, take lodawa, take kai su zuwa ƙasar India domin a fara wannan fada. Maƙiya Allah na fitowa fili, masu ƙoƙarin rushe addinin na bayyana a zahiri, masu ƙoƙarin bashi kariya su ma na bayyana a zahiri. Al'amura suna fitowa, Allah yana walƙa haskensa, hasken gaskiya na bayyana, duhun ƙarya shi ma na ɓuya. Masu bin duhun su bi, masu bin hasken su ma su bi, kowa ya bi yana sanin abin da yake bi. Babban mahanga, 'yan uwa, da za ku fahimta yanzu shine, yanzu faɗan duniya zai tashi daga kan kowane kalar rikici, zai dawo rikici ne na addini. Rikici ne faɗa zai koma faɗan addini. Magauta wannan addini da kuma masu ba wannan addini kariya, daga ko ina Allah zaƙulo su yake yana fito da su. Masu ƙulla mana munafurci, masu ƙulla mana makirci, Allah yana fito da fuskokinsu ko suna so ko ba sa so. Yayin da masu bawa addinin kariya, su ma Allah na fito da fuskokinsu ko suna so ko ba sa so. Allah zai tona asirin kowanne. Duk mai taimako ma Allah zai tona asirinsa, mai munafunci shi ma Allah zai tona asirinsa. Duniya za ta ga kowa, sannan mutanen duniya kowa zai zaɓi nasa, sannan kuma Allah ya dace hukunta mu, zai hukunta mu ne akan abin da muke so. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nurul Haq, hasken gaskiya, the light of truth, Dr. Abba Albashir.